أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu yi bayani akan tambaya da ake yawan yin ta akan cewa, malam, akwai wani farin ruwa da yake fita ta gabana a duk lokacin da na ji sha'awa. Wani lokacin ma ba zan san ya fita ba sai bayan na duba wandona. Shin menene maganin wannan? To, a taƙaice dai shi wannan ruwa da yake fita ruwa ne wanda ake ce da shi maziyi ko kuma pre-ejaculation fluid da Turanci, ko kuma pre-cum shine sunan shi da Turanci. Kuma wannan ruwa yana fita ne a duk lokacin da mutum ya ji sha'awa ko ya ga wani abu wanda sha'awarsa za ta iya motsawa, ko ya tuna wani abu wanda zai iya jin sha'awa gabansa ya motsa, to wannan ruwa zai fito daga gaban shi ko ya sani ko kuma bai sani ba. Kuma wannan ruwa mutum ba zai iya controlling ɗinsa ba, gaban ka ya tashi ka ce ba ka so ya fita, ba kamar fitsari ba ne in kana ji kai ta riƙe shi. Shi wannan a lokacin da ka ji sha'awa gaban ka ya tashi, to zai iya fita ba tare da ka sani ba ko kuma ka sani. Sannan wannan ruwa, kamar waɗanda suke cewa ta ya za a yi a sha maganinsa ya tsaya ko ya daina fitowa, ruwa ne da yake da matuƙar amfani a ce kana fitar da shi. Saboda kamar yadda muka sani, lokacin da kai fitsari, fitsarinka yana iya fitowa da bacterias da kuma acid, wanda wannan bacteria ko acid ɗin idan fitsari ya rage maka a hanyar fitar da fitsarinka, sperm ya biyo ta jikinsa, wannan acidity ɗin ko kuma wannan abubuwa da suka biyo fitsarinka za su iya lalata sperm ɗinka, za su iya lalata maniyinka. To saboda haka a lokacin da ka ji sha'awa, ko da bayan ka yi fitsari ne, in ka ji sha'awa, wannan ruwa idan ya fito shi zai wanke maka hanyar fitsarinka, ya zama ya share wa mani hanyarsa. Ko da ka yi fitsari, in ka ji sha'awa wannan ruwa ya fita, idan mani ya zo fita lokacin da ka yi inzali, zai fita salin alin ba tare da ya gamu da wata matsala da za ta iya jawo a samu naƙasu a jikin shi ba. Kun ga kenan fitar wannan ruwa yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar tasiri, kuma yana da kyau a ce ma mutum yana fitar da shi. Duk da akwai waɗanda sukan zama ba su da shi, amma idan kana da shi ya fi a'ala, domin sperm ɗinka zai samu kariya ta ɓangaren bacteria ko kuma acidity da fitsari yake iya fitowa da su. Sannan shi wannan pre-ejaculation ɗin, masana sukan ce a lokacin da ya fita yana iya ɗauke ko kuma yana ɗauke da wani ba'ari na mani. Kamar yadda suka ce mutum zai iya ba wa mace ciki ta hanyar wannan maziyi ɗin. Ina fata an fahimta. Suka ce shi ba mani ba ne, amma mani yakan iya haɗuwa da shi, ya zama mutum ko da ya sadu da mace bai yi inzali ba zai iya samun haihuwa. Saboda haka suka ce yin family planning wanda ake kira da azalu, lokacin da mutum yana saduwa da mace ba tare da ya inzali ba sai ya fitar ya zubar a ƙasa, suka ce wannan hanya wani lokacin ana samun haihuwa ko da ba ka kawo a jikin mace, wanda a Turanci ake kiransa da withdrawal method. Shine lokacin da kana cikin jima'i in ka ji za ka kawo sai ka zare. Suka ce in dai wannan maziyin naka ya fita a jikin mace, to za ta iya ɗaukar ciki. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine bayani akan wannan ruwa da yake fitowa a lokacin da mutum ya ji sha'awa. Abu na farko shine ba matsala ba ne ba. Abu na biyu, ba za ka iya control ɗinsa ba. Abu na uku kuma yana da matuƙar amfani ma fitarsa. Ina fata an fahimta kuma an ƙarar da takaitaccen wannan jawabi namu. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, wani ɗan jan hankali, akwai bambanci tsakanin wani ruwa da yake fita wanda gunoriya ce take kawo shi, yana da bambanci kuma da mazi. Shi mazi yana nan ruwansa ruwa ne mai haske, sannan kuma yana da danƙo ƙwarai, za ga yana da danƙo kamar ruwan ƙwai farin, kamar haka mazi yake. Shi kuma wancan ruwa fari da yake fita yana nan kamar madara, kuma ba shi da danƙo sosai, amma in ka taɓa shi zaka ji yana da ɗan santsi.
Shi kuma ko ka ji sha'awa ko baka ji sha'awa ba zai fita. Sannan zaka ji gabanka yana maka zafi da kuma wasu alamomi na sanyi da zaka iya gani. To wannan in kana ganin shi, shi wannan gonoriya ce. Shi ma yana fita ne ha kawai, zaka duba gabanka ka gan shi daga ƙarshe, za a gan shi kamar madara haka yake. Shi kuma mazi yana fita in ka ji sha'awa, shi kuma fari ne kamar farin da yake cikin kwai, kuma yana da yauƙi sosai. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu.
Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar wani magani namu, zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni.
Sannan kar a manta a riƙa tura yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.